So that's why sometimes even, like if I was to give you an example, like something I was really happy with today, I saw glass cups and paper cups. Yeah, you didn't use plastics. Yeah, which means that you are reducing your waste that goes back into the ground. You know, inshallah, maybe next time, instead of having many bottles, you have one big one, which everybody can keep filling. You know, there's many ideas that you can.
Ya ce abin da ya ji daɗi yadda aka ajiye kofuna na takarda da kuma na gilashi, wanda kafin a yadda su a shara, gilashi dai za a amfani da shi sau da dama. Takarda kuma an yadda ita ba ta lalata ƙasa, saɓanin roba da wato ruwa na roba da muke amfani da shi. Ya ce da za mu yi wani taro nan gaba, zai ba mu shawara mu samu ƙatuwar roba a aje, kowa ya je ya yaya ya sha, maimakon kowa a bashi robar ruwa ɗin nan.
Okay, so talking about water and wastage. So again, alhamdulillah, when we prayed, I was so happy to see everybody use the small kettle. Yeah, this for me is a sunnah, is a forgotten sunnah. Yeah, sallallahu alayhi wasallam.
Ya ce ya ji daɗi da muka je alwala kowa da ‘yar buta ya amfani. Ya ce wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya faranta masa.
Now in all major cities that I've been to, when we do wudu, we waste so much water. Yeah, the tap, I believe, is one of the biggest bid'ahs. Yeah, because every time we move our hand away, we waste water. Yeah?
Ya ce wato ya je birane sai ya fahimci cewa a birane ɗin nan ana ɓarnar ruwa. Ya ce idan muka gani, ya ce da duk inda aka yi za a amfani da tap, famfo. To kana alwala ruwan yana zuba a ƙasa. Ya ce ruwa da yawa yana lala, ana ɓarnatar da shi, saɓanin a amfani da iya ka ɗebi wanda za ka yi amfani da shi. Wannan yana cikin matsalar rayuwar birni. Wata uwa ta turo ɗazu na ce rayuwar birni matsala ce, to malam ya fara amsa mana.
Okay, so,
Ya ce yana cikin bidi'o'i, a wato abubuwan da aka ƙirƙira wanda suke manya-manya bidi'o'i na.
yeah. Okay, so for instance, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, he taught when he observed Sayyidina Sa'ad doing wudu using extra water, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam said, don't use too much water. And the Sahaba said, what, even if I'm doing wudu? And Rasulullah sallallahu alayhi wasallam said, even if you are in a flowing river, this will be wastage.
Ya ce a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ga wato Sa'ad yana alwala, sai yake ce masa ya karanta ruwa. Sai ce ko da ku akwai da ruwan ya wadata, sai manzo ya ce masa ko a cikin tafki kake ƙatoto, a wato ya kamata ka karanta. Na san malamanmu su suke mana karatu ana cewa waƙillatul ma'i a cikin sunnonin alwala, karanta ruwa.
Yeah. And you probably understand water wastage and preserving water here more than anywhere else. But, sorry.
Ya ce mu da muke wannan yanki na duniya za mu fi kowa fahimtar buƙatar kar a ɓarnar ruwa, saboda muna rayuwa ne a wurare da suke da kamfan ruwa.
But let me tell you a fact. How much of the globe is water?
Ya ce wai kashi nawa ne na duniya ruwa? Yana so yana tambayar mu.
70, 75%. How much of that is usable water?
To kaso nawa ne a cikin kashi 70 na ruwan yake mai amfani da mutum zai iya amfana da shi? Ba mai gishiri ba, ba mai wato mummunan zartsi ba, ba kuma ƙanƙara ba.
How much? 10%? Okay, I'll tell you, 3%.
Ya ce kaso 3 ne cikin 100.
Okay? How much of that is drinking water?
Nawa ne kuma a ukun ɗan adam yake sha?
1%.
Kaso 1 ne a ukun ɗan adam yake sha.
Yeah? But even that 1% is enough for us.
But it's not enough for us when we keep wasting, because water takes centuries to go through to recycle.
So a nan zan ƙarin bayani, ya ce a kaso ɗayan nan da muke gani ya ishe mu, amma in muka yi ɓarna kuma sai ya mana kaɗan. Ya ce saboda ruwa, duk da ɗazu ya gaya mana cewa yadda Allah ya ɗabi'a shine abubuwa suna kewayowa su dawo mutum ya sake amfani da shi. To ruwan da kai amfani da shi kafin ya sake juyowa yana ɗaukan ɗaruruwan shekaru kafin ya koma ruwa ɗinsa. Na'am.
So I'm going to speed up my presentation because I think they understand really well, inshallah. So, forget that. The next thing I want to talk to you about is food. I know we all love food because when the tea came, everybody's head was that way. Yeah? So, what does the Holy Quran say about food? So Allah again is telling us, eat and drink the provisions that He has given us. Yeah? In Surah Baqarah. But do not act wrongfully in the land causing corruption. This is one of the biggest causes of problems. We do not see food as an act of ibadah to nourish ourselves for the sake of Allah. All we do is to fill our belly. This is, I'm talking generically here, not at you. We should see food as a way to maintain our body for ibadah, only for the sake of the one. But in reality, our food globally has become so corrupted. And the fact that Allah is saying here, and do not act wrongfully in the land. Why? Because there's an acknowledgement that the soil, the land is the source of all food. And globally, we are producing so much food in order to feed everybody, and we are corrupting that land. So we put pesticides because we don't want biodiversity to feed from it. Why do they not have a right? We put, sorry.
Abin da yake karawa nan magana abinci ce ai ga dukkan alamu dukkanin muna son abinci. Shi yasa da aka ka shayi aka hau tsinin. To amma yake cewa ga bisa ga wannan aya da aka muka ji ta a sauti cewa kamata a ce ɗan adam ya ci abinci don ya bauta Allah. Abincin in an ci ba wai don a cika ciki ba, a ci abinci don a bauta wa Allah shine ainihi. To kuma gashi Allah shi ya yi wadata mu da abincin nan da abin sha. Amma kuma duk da haka wannan aya ta cikin Bakara ta nuna mana cewa kan mu yi zalunci akan harka abinci, kan mu haifar da zalunci abin da yake cewa. To kuma amma yanzu hanyar mu ta samar da abinci, amfani da sanadarai da makamantansu, shi kansa in ka bi hanyar za ga in ka bi ta daki daki za ka ga abu ne da yake haifar da barna.
Yeah.
Gashi abincin kuma wasu ne suke ci, wasu ba sa ci, wasu kamar mu, wasu kuma ƙasa da mu.
So we put chemical fertilizers to make our food grow quicker than the natural process. Yeah, we do so much to our food, and then where does this food go? It goes into our body. So if you put garbage in, it goes into us. So we are corrupting ourselves because we are corrupting the land. We put food preservatives to make it last longer. We put chemicals, we put so many things. And I know in UK and in the Western countries, you know how we were talking about the system and, you know, inshallah, we are made from soil and clay and we will go back to soil and clay. And then the whole process repeats itself. I know for a fact in the UK, our body, when we die, does not decompose because there are food preservatives in our food that is keeping us.
To yana faɗa wani abu wanda ba lallai za a iya zama abin dariya ba. Misali yana magana yadda mu a hanyar tasarrufin abinci da yawa abubuwa muna ƙara musu wani abu abinci irin kayan gwangwanin nan don su zauna su daɗe kar su lalace. Ya ce to sai ka gani irin ɓarnar da ake yi, mu ci abu mara kyau mu fitar da mara kyau. Ya ce har ma ta kai a Ingila akwai mutanen da in sun mutu ma za a ga ba sa da gargajewa saboda wannan chemical ɗin da suke ci na kaya kada abu su lalace.
Amma ba wai mutum dan waliyin Allah ba ne shi yasa bai ragargaje ba, a shi ya dinga tilawa kansa wasu magunguna, wasu sinadarai da za ma su hana shi ya riɓe ɗin.
Yeah. Even depression, the food, the gut is the source of all problems because of the corruption we have put in our food.
Subhanallah, yana ƙara abincin ma da muke ci, ciwon rashin samun nutsuwa, depression ko damuwa, yawa damuwa.
Is the same here too?
Ai wani lokacin ma irin abincin da muke ci masu irin wannan kayayyakin duk su suke haddasa mana da wannan abu. Barna ce.
Okay, so let's, even chickens, I don't know, maybe anybody have experience of chickens? Yeah? From what I understand, even when you have chickens, the male chicks are killed straight away because the female chicks still grow. It's worth putting the investment in them, and then they lay eggs and give you return on your investment. But in majority of countries, including Africa, Asia, West, in UK and France alone, they kill 2 billion chicks the moment they're born. Why? Because it's not financially viable. And how do they kill them? They shred them alive. I've seen it done here in Africa too. They burn them alive. Why? Because they're not a good return on your investment. Why should I spend, 3-4 months feeding a chick only for me to sell it for a small amount? This is how we treat nature and our food source.
To malam ya ba mu misali da kaza da ɗazu na ba da misali, ya ce da yawa muna cin kaza, kuma a baya za a ga mazajen muka fi yankawa sai mu bar matan saboda su samar da ƙwai. Ya ce to a yanzu yadda ake samar da kaza a wannan tsari na zamani, wato da yawan kajin kashe su ake. Saboda sai an mazan, saboda sai an zaɓi ba mazan ba hatta matan, saboda nema ake a wanda zai girma da wuri. Da haka akwai selection da ake zaɓen wanda halitta ita ce nan da nan za ta girma. Da haka ya ce ana kashe halittu, ana kashe kaji 2 biliyan saboda kawai a Ingila da Faransa, saboda kawai a samar da kaza wacce take nan da nan za ta girma ta ba da abinci. Mutum ba zai raini kaji su shekaru, su watanni ba kamar yadda ake yi a baya. So yake kawai yau ya shuka, gobe ya girbe.
Yeah, okay, let's move on. I want to skip this because I want to generate more conversations. Okay, air pollution, okay? In Surah Al-Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala says to us, we made the sky a well-protected canopy, yet from its wonder they turn away. Now, something day before yesterday, you can all probably recognize this road. Hang on. This is just, oh well. Anyway, it's not working for some reason.
Hanya ce yana
It's not sound. Basically, even just driving here, this truck had big black smoke. Where is this smoke going? Into our lungs. Yeah? Oh, it's
ba mu misali ga aya nan Allah ya faɗa ya yi sama saƙafan mahfuza, kuma ɗazu mun magana na irin wannan duk kayayyakin da Allah ya shimfiɗa su wanda ba za su kawo mana abin da zai cutar da mu. Shi ne ke ba mu misali.
There's a problem.
okay.
Ok, bidiyo ne? I thought hoto ne.
Yeah, it's only a 10-second video.
Kamar is it a video or? Okay.
It was just to show, to localize it a little bit more.
Amma dai yana nuna cewa
It's not displaying on the screen.
Yeah?
wannan bidiyon za a ga wannan motar da take ta tuttulo da baƙin hayaki ina za shi duk cikin huhun mu zai ƙare.
It should come up now. Yeah. Oh, it doesn't matter. Anyway, so what I wanted to say, if during COVID, remember I think we must have had about 1 or 2 million deaths globally from COVID. Yeah? Air pollution kills 4 million people every year around the world. Air pollution.
Duk da cewa misali ana cewa duk kururuta cutar COVID, amma dai ai mutanen da ta kashe a lokacin gaba ɗaya ba su wuce mutum miliyan 1.2. Amma kuma gurɓata iska duk shekara ta a 2018 a gurɓata iska a
And in Nigeria, your air level pollutions are 8 times higher than the recommended amount. And a lot of it comes from our transport and our industry. And
Najeriya yana faɗa, yana da kyau mu fahimci wannan. Wato mu yanayinmu na gurɓacewar iska a Najeriya ya ninka sau 8 abinda a hukumomin lafiya na duniya suke so ya zama.
next one, next one, next one. Yeah.
Mun haura sau 8. Kaga kashi 800 kenan ko 800% kenan.
So that's why it's important that I'm not saying don't use your car. Yeah, if you have a car, but do we always need to use it? Are there times when we can reduce the amount of times that we... So if you are reducing it from 100% of the time to 70%, that is still a service, a khidmah you're doing. Yeah, remember you reduce.
Yana cewa ni fa ban ce kar ka hau mota ka ba, amma yi ƙoƙari ka ɗan rage, ko da daga kashi 100 ka da kashi 70, ai wannan ma zai sa ɗan tattaka a ƙafa a je a yo cefane a ƙafa a dawo, an dai rage, ko a ɗan tuƙa keke da shauransu, a dai rage.
So when we say, for instance, when we come to the masjid, we do wudu. Why? To prepare ourselves, to present ourselves in the court of Allah. We purify ourselves. But Kamran here brings his car and I pollute everybody's lungs. What's the point in me cleaning myself if I have just polluted somebody else's lungs? You know, for me, that doesn't sit right. Yeah, does that make... So it's important, and you only have to look at the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, who said whoever walked to the masjid the furthest is the one who gains the most rewards, not whoever goes on his camel or donkey. So there are always reasons for walking where you can, because if more people took up walking or other means of transport, it's just, you're just reducing it slightly.
To anan ya ba mu misali ai hadisi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya karfafe mu da mu je masallaci a kafa, wanda ya je a kafa ya fi lada. Shi ne ke cewa gashi mun yi alwala za a masallaci ai muna tsarkake kanmu. Sai ce to amma kuma bai gama ma'anar cewar ni kuma na zo da mota in turare mutane, to kuma ina tsarkakewar? Na tsarkake na ci alwala, amma kuma zan zo in ɓata wa mutane abu. Ko wani irin ma a pollution ne muka yi ba sai na air ba dai bai kamata a ce wannan tsarkin ya kamata a ce ya zama tsarki sosai na gaske.
Inshallah. Okay, next slide. Everybody recognize this symbol? Where do you see this symbol? Yeah? It's on all your tables. The symbol is here, on your bottle. And this symbol symbolizes reduce, reuse, recycle.
Does it have it?
Yeah? Yes, it has it. But I want to prove to you that the concept of reduce, reuse, recycle is also a sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This symbol is a modern symbol.
Yana cewa idan muka karɓi a duba wannan robobin ruwan za mu ga irin waccan alama, duk da dai ni har yanzu ban ganta ba, amma dai na ga da yawa mutane sun ganta. To shi ne yake cewa ai alama ce ta wannan abu. Ok, wato a rage barna, a ƙara amfani da abu kuma a juya amfani da shi. Shi ne ce to ai wannan ma sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai gaya mana ya
Yeah. So the best way to be eco-friendly is to reduce. Remember, the Prophet sallallahu alaihi wasallam always reduced everything first. If you look at the way he ate, it was a reduction. The way he did wudu, a reduction. Everything of his was using minimum. He could have been the richest man in the world. He could have been the most powerful, but he reduced his impact.
Wannan ka'ida ce ta ma'aiki, ya ce idan aka duba rayuwarsa Ya so sai fi kowa kuɗi a duniya, sai fi kowa ƙarfin faɗa a ji. Amma komai in dai ma'aiki zai bi yana bin sa ya rage abinci, yana ragewa, komai yana rage shi, saboda haka wannan ƙa'ida ce tasa.
Okay. And then if you can't reduce, then you reuse if you already have something. So let me give you an example. Everybody throws this away, right? Even though the bottle is perfectly well to use. You can use it for wudu, you can use it for istinja, you could use it for continue drinking. But our habit is to keep throwing things away. So reusing is also a sunnah, to keep reusing something.
Yawwa, ya ce wato idan ma mutum ba zai iya ragewa ba, to ya ƙara amfani da abu. Kamar misalin wannan roba, ga ta da ƙarfinta da kyanta, in muka shanye ruwan ya zama mana al'ada kurum mu jefa da ita. Amma kuma wannan za ka iya amfani da ita ka sa kayanka aljihu, ka tafi da ita gida, in za a yi alwala ka zuba a ciki. To ka zuba zoɓo, za a kama zoɓo ba jimawa da makamantan ai dai ya kamata a ce abu ana ƙara amfani da shi.
And then recycle is that if something is no longer fit for purpose, you remake it in order to use it for something else.
Idan misali bayan wannan, to idan ma abun ya zo zai lalace, to sai ka samu wata hanya ka mai da shi yadda za a ƙara amfani da shi ta wata sigar. Misali, akwai waɗanda suke amfani da wannan su mai da shi bulo, a gina gida da wannan roba. Akwai masu gini da ita. Akwai masu sa shuka, sai za ka iya sa alayyahunka ɗaya ya girma, wata ran ka datse, aka ce har karas ma na ji daga baya.
So I will,
Misali, to shine abin da ake cewa ka samu hanyar da za ka ƙara amfani da abu.
okay. And so let me describe in one hadith where Sayyidina Aisha, may Allah be pleased with her, where she narrated how Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lived. That he sallallahu alayhi wasallam was the most generous of people who never kept a dinar or a dirham with him overnight. If he had anything left over, he could not find someone to give it to before night came. He would not go home until he had donated it to someone who needed it. He did not take anything from that which Allah has bestowed upon him, except for 1 year's supply of the simplest provisions, dates and barley, giving all that for the sake of Allah. He was never asked for anything, but he gave it. And then he would go back to his annual supplies to donate from them too. He used to repair his own sandals and mend his own clothes.
To wannan dai mu ba ma sai mun fassara muku ba, kun san wannan. Yana kawo maganar yadda Nana Aisha ta faɗi wasu kyawawan ɗabi'u na manzo Allah kamar yadda ya bayyana a cikin littafin Ihya'ul Ulum na Imam Ghazali. Take faɗa manzo Allah, Nana Aisha tana cewa manzo Allah mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, wanda baya barin dinari ko dirhami ya kwana tare. Wannan kaga dai na tabbata hadisi ne da dama ɗazu ina ta baku haƙuri. Ai ba sai ma fassara muku wannan ba, kun sani. Yawwa.
So he kept his life simple. Yeah, so he doesn't take as much from the natural world. Yeah, so that symbol you see, now you know it's a sunnah symbol, not a Western concept. Okay?
Shi manzo Allah yana gyaran takalminsa da kansa. Duk wannan magana da muke magana da 3R, kaga abubuwa ne da muke gani a ɗabi'a manzo Allah. Inda ya so sai ya watsar da takalmi ya ce a kawo wani, kuma za a kawo.
Okay. So I've only got 3 more slides left, inshallah, and then we'll...
Shaura alluna guda uku fi shafi.
Okay. It's not. In Surah Al-An'am, I'm coming back to nature because I can't talk about this enough. So Allah says in the Holy Quran, and there is no creature on earth or bird that flies with his wings except that they are communities like you. We have not neglected in the register a thing, then unto their Lord they will be gathered. The key word for me here is communities like you. Okay? What does a community mean?
A group of people or people who share the same characteristics or have things in common. You know, we're all here because we're all Muslims, we have that in common. But Allah is saying to us that there's no creature on earth or bird that flies with its wings, that they are communities like you. But we don't treat them like communities. When we build a house, we don't think about the ant who may be living there. We just happily cover it up. Yet, the ants will have their whole city down there. When we cut a tree, Yeah.
Yake jawo al'aya da zuma na yi magana akan umamun amsalukum. To yana ƙara ja hankalinmu da wannan aya cewa wannan shi ya ƙayatar da shi, yana ƙayatar da shi kullum maganar nan ta umamun amsalukum, saboda ai ana cewa su ma waɗannan halittun al'umma ne kamar ku. Menene al'umma? Mutanen da suka haɗa kan abu ɗaya. Ya ce kamar mu da muka haɗa nan duka saboda mu musulmai ne. To ya ce misali muna gine-gine, muna mantawa da a ƙarƙashinmu, ƙarƙashin gidan da muke gina, muka zo mu ce tururuwa ce, a ce ka make mai ita, ka buge mai ita, samo kananzir ka tittila mata. Ɗan adam kenan, ka tittila mata, ko wasu ma su sa a ce ka sa wuta ka kewaye, zafin zai kore su. Ya ce to ina muka kai irin wannan abu? Yanzu a wasu ƙasashen da suka ci gaba, idan suna gina hanya, suna yin korido, hanyar da za a bi a ga cewa wannan tururuwa ce ko kwaɗi ne suna bin hanya, sai su bi ta ƙarƙashin ƙasa. Kamar a Amurka duk irin wannan abin da muke cewa jakin baban gida ko wannan na raba titi, suna ta ciccire shi saboda in dabbobi za su yi crossing ba za su iya. Sun gane cewa kuskure suka yi. To umamun amsalukum, kuma mun sani abin da ya faru a cikin labarin Annabi Sulaiman misali da tururuwa.
So, Allah tells us that He has not neglected in the register a thing, which means every single creature has been recorded in Allah's register, and unto their Lord will they be gathered, which means that on the Day of Judgment, they will gather alongside us too. And remember, if we have done anything to willfully harm a creature or an animal or a bird, they will testify against us. And that's what we're being told.
Wannan abin da yake ƙara mana tambihi akan ayan nan yana da ban tsoro. Ma faratna fil kitabi, abin da yake cewa shine su wa'annan halittun da Allah ya kira su umamu, su ma Allah ya gaya mana haka don mu mai da hankali, mu faɗaka, mu sani. Ya ce mana al'umma ne kamar mu, kuma su ma ya sa su a rijistarsa, kuma zai tashe su ranar kiyama. Ya ce shi to za fa su yi shaida, za su ba da shaida in dai mun yi wani abu don mu cutar da su, Allah zai saka musu. To ya kamata mu dinga tunanin irin wannan, in dai mun yi ne don mu barnatar da su. Zaki a daji, idan akwai namun daji guda, na ga wannan ina Nairobi a sati 2 da suka wuce, a gabana zaki ya suka ɓauna suka kada ita, amma fa ɓaunan nan guda ɗaya, zakuna guda biyar, insha Allah sai wani satin za su ci. Ba za su ƙara kashe wata ba, ba sa kashe wata, ba sa barna. Wannan ɗayar in suka ci suka cika cikinsu, to Allah ya sai wani satin an ƙoshi, za a haƙura, ɓaunar sai ta zo ta wuce. To kaga wannan abun duka, kaga kamar dabbobin fa an
So, yeah.
suna nema fa su ɗan.
So let me, okay.
I was just narrating to them my example. Pack of lions now put down, what do you call it, buffalo.
Yes. Yeah.
But they won't eat it until next week.
Yeah.
So I think they are somehow like.
So true. So let me give you some examples from within Islamic history and within Seerah, where nature has been given the utmost respect. Number one, the story of Sayyidina Nuh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ordered Sayyidina Nuh alayhi salam to take all the animals. Why? Because the animals sustain the planet. Do you want to quickly?
Ya ba mu, ya ce akwai misalai da zai ba mu. Ya ce misali Annabi Nuhu, Allah ya ce ya ɗauki dabbobi ya sa su akan jirgin sai tafi da su, saboda ai suna da amfani ga duniyar nan.
Okay. Sayyidina Sulaiman alayhi salam stopped his entire army because he heard the ants were afraid.
Ya Annabi Suleiman misali na biyu, Rundunarsa da ya da ita ya tsare ta a tsaya saboda ya ji maganar tururuwa.
Yeah. And I'll give you two examples from the Seerah.
Daga sunna kuma daga tarihi akwai misalai masu kyau.
When Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was migrating from Makkah to Medina, who had the honor of protecting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in Cave Thawr?
To ya ce misali na biyu, lokacin da manzon Allah yake yin hijira daga Makka zuwa Madina, yake tambaya wani abu ne Allah ya turo don ya taimaka wurin kare shi.
Yeah. It was nature was given the honor.
Gizo-gizo.
Yeah. And my last example,
Ga mala'iku za su iya zuwa su zo su tsaya bakin ƙofa, ka zo su maki, amma sai Allah ya yi amfani da gizo-gizo.
yeah, Masjid Nabawi, who chose where Masjid Nabawi was going to be built?
To waye waye ma ya zaɓi ina za a yi masallacin?
The camel, Kaswa.
Yeah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, Allah has commanded my camel, where the camel sits is where I will build the masjid, my house.
Duk sun koya mana wannan rawar da a kasuwa yayi, shi ya zaɓi Allah ya masa ilhama da ina inda ya tsaya nan za a yi masallaci. Duk wannan misalai ne na cewa dabbobin nan akhlaq din suna da su ma kima da daraja a wurin Allah, yadda Allah ma zai amfani da su a wurin gudanar da rayuwar fiyayyen halitta.
So do they all understand now why nature plays a significant role?
They are all ulama, they very much know this, they are very passionate about that.
Yes. Yes.
Ina tambaya wai yanzu kun gane muhimmancin, na ce to ai ku ne ma masu koya mana.
Good. Okay. Okay. Okay, so my second last slide. So this one, I want to talk about standing up for the rights of nature, standing up for the rights of the earth, standing up for everything we've spoken about, that they have a right over us and we have a responsibility to stand up for them.
Wato yanzu zai mana bayani ne dangane da kare wato dukkan 'yanci ko mutuncin abin da yake na ɗabi'a da yake kusa da mu, shi ne yake nuna mana wannan hoto.
Yeah. So, the hadith in Sahih Muslim, where Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says to us that if you see an injustice, you must change it with your hand. If you can't change it with your hand, then change it with your tongue. You speak out against it. And if you can't do that, then feel it in your heart, make dua. But that's the least.
Yana kawo mana hadisin man ra'a minkum munkaran ne wanda malamai sun sani sosai mutum.
So me, what I'm doing now is fulfilling this hadith.
Ya ce wai hadisin nan shi yanzu da shi yake aiki, yana aiki da umarnin hadisi.
What you will do from here and to others, you are fulfilling, you are listening to the advice of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce abin da kuma muka samu na nan za mu kai wa na al'umma, mu ma aiki da hadisin muke.
Yeah. And this boy is my son. Yeah? His name is
Ga ɗansa nan wannan yaro ƙarami.
Mikael.
Sunansa Mika'il.
So I named him Mikael because me and my wife, we both love water and we love the rain. And Sayyidina Mikael, alayhi salam, he controls the rain.
Ya ce ya sa masa Mika'il ne saboda shi da matarsa, shi da iyalinsa suna son ruwa.
Yeah.
Ya ce Mika'il shi ne in charge wanda yake kula da ruwa, mala'ika da ke kula da ruwa.
Okay. So here we have a Jewish man, a Sikh, a Buddhist, a Muslim, and the Archbishop of Canterbury.
Dama mun yi magana addinai cewa wannan abin da suka fito na a yi daidai, to ga mutanen masu addinai mabambanta.
Yeah.
Da Sikh an ga mai rawani, an ga wancan da ƙoƙuwar hular Yahudawa, ga kuma musulmi nan da irin hular mutanen yake da wasu mutane maƙwabtanmu na North Africa.
Yeah. Yeah. And the reason I'm showing you this photo, I know here this is majority Muslim, but it doesn't matter who we are, what background we are from, we must, because we are going through a major crisis globally and regionally, we all have to come together in order to safeguard the rights of nature and the planet Earth. Yeah?
Yana magana cewa
Yana magana cewa ya san galibinmu nan ko dukanmu a nan ƙasar Kano musulmi ne.
Ya ce amma lokacin da bala'i ko irin wannan ƙalubale ya fuskanci duniya, dukkanmu mabiya addinai mabambanta ma muna haɗuwa domin shi bala'in bai san wata baya warewa. Sun kuma ce abu ne mai kyau. A malamai a ku kuka fi sani abin da ya faru a wato da Manzon Allah ya halarci wannan taron na Hilful Fudul ko da yake cewa da za a maimaita irinsa ko bayan musulunci zai halatta.
Thank you.
Da haka a wurin kare wato abin da yake kyakkyawa da tsaida abu mai kyau, ba a cewa sai ni musulmi ne ko ni kaɗai zan yi. Na'am.
Thank you. And my final reminder, and this I've heard a number of times over the last few days from both professors, is that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says to us that if you have a sapling or a small seed in your hand and day of Akhirah is tomorrow, you still plant it. Yeah, don't wait.
Ya ce saƙonsa na ƙarshe a wannan zangon abin da ya saba faɗa ne kuma duk inda ya je yana faɗa. Hadisin nan da manzo ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayanku ko da alƙiyama za ta tsaya, idan da wato ɗan ice a hannunsa to ya dasa wannan itacen.
Yeah. Okay, and there are two lessons from this.
Akwai darussa guda biyu daga wannan.
Number one, no matter how small an act is, you should still do it. I mean, planting a seed before, what does that mean for Akhirah? It means, you still, in the eyes of Allah, you have to do what your responsibility is.
Ya ce akwai darasi guda biyu. Na farko, duk ƙanƙanta alkhairi to kada ka bar shi.
Yeah.
La ta haƙiranna minal ma'ruf shay'an.
And never underestimate the importance of that small task.
Ya ce kuma kar ka ga ƙanƙanta alherin da za ka yi.
And number two, no matter how big you think the problem is, your task is still important. Don't think that, oh, climate change is too big for me. I can't solve climate change, or I'm not going to stop deforestation. And also one other thing is, actually translate that, then I'll say my final piece.
Ya ce wai kada kuma ka ga girman ɓarna ka ce abin da zan yi ba zai taka rawa ba. Mun sani akwai misalai, malamai su suka fi mu sanin wannan. Ci gaba. Now we can continue.
Yeah, and the reason I'm telling you this is I hear this from many ulama. They say, oh, this is Qadr Allah, this is the signs of the Day of Judgment, the Dajjal is coming, Imam Mahdi will sort out all the problems, nothing we can do. Yeah?
Ya ce ya ji malamai da yawa wani lokaci sai su ce ai wannan a ashiraɗi sa'a ne. Mahadi zai zo. Ya ce a'a, ko su ce ƙaddara ce, musamman waɗannan manyan fitilu da muke gani a duniya. Ya ce a kar ka kalli wannan, kai dai ba da gudunmawar da za ka iya bayarwa.
Yeah. But the important thing is that yes, the prophecy is true. Those things will happen, they have been told to us. But Allah will judge you on your actions on the Day of Judgment.
Ya ce abin da manzo ya faɗa sallallahu alaihi wasallama na abin da zai zo na wato ashiraɗi sa'a da gaibu da abubuwa, ya ce gaskiya ne, manzo ya yi gaskiya, amma kai kuma Allah zai tambaye ka dangane da aikin da za ka yi.
Yes.
In kai alkhairi zai baka ladan alherinka a cikin wannan.
Thank you very much. That's the end of my presentation. Jazakallah khair. Okay, however, we're not finished. Now it's your turn. Okay?
So yanzu za mu shiga abin da ya shafi practical, abin da mu za mu yi a wannan zango na farko kenan a jawabinsa da ya gabatar mana.
Okay. Okay.
Ga Prof zai ce wani.
So, sorry, do you want to? I was going to give the next task, but you can. Do you want to? The presentation's done, but I was, yeah. About being close to Allah subhanahu wa ta'ala, the oneness of Allah. Fitra, about the natural pattern. Al-Mizan, about having a balance. And Khalifa, our Khilafah, our responsibility. Yeah? So what I'm going to do is these two tables can talk about Tawheed. The table in the back can talk about Fitra. The table on the back on this side can talk about Mizan. And the table here, these two, can talk about Khalifa.
Yeah? As your responsibility.
Let me explain.
Okay, one minute, just let me, and then what I don't want is examples of your own personal lives. We will do that later. What I want from you is what lessons you take from the Quran and Sunnah different to what I've already told you. So I want you to learn and teach each other and teach us about what ayahs in the Quran, what hadith, what stories you've been told from the seerah and companions, where you can relate it to the things we've spoken about today in these terms.